ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai albarka na auratayya. Yau ma kamar yau da gobe kun turo tambayoyi, kuma insha Allahu malam zai amsa wannan tambayoyi in Allah ya yarda. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi da irin faɗakarwar da ake yi na yau da gobe. Malam, na kasance tsawon shekara 10 da mijina, 12, amma ni Allah bai azurta ni da haihuwa ba. To bayan ya yi aure, wani lokaci na nemi mu'amala auratayya da shi, sai ya ƙi ya biya. Tun daga wannan ranar ya fita daga raina, bana sha'awar aure da shi, bana sha'awar mu'amala aure da shi. Da kafin wannan lokacin muna zaman lafiya, kuma mutum ne mai kima da daraja a idona, amma kuma wannan yanayin ya sa bana son zama da shi. Malam, wata shawara za ka bani, kuma wata irin faɗakarwa za ka yi ga mazaje masu irin wannan yanayin? Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ta'ala ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falala da ta faru tsakaninku. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zamantakewa da su da kyautatawa. Sannan Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, irin kwatankwacin haƙƙin da kuke nema a kansu, su ma suna da irin wannan haƙƙin a kanku tare da la'akari da shari'a. Sannan ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar. Kada mumini ya kyamaci mumina ina akwai wani hali da take wanda baya so, kuma ba zai rasa wani hali da yake yi wanda take so ba. Ma'ana ba za a wa mutum hukunci da cewa ba shi da alheri ko ba shi da kirki ko ba shi da hali mai kyau ba. Dole akwai wani abu da yake ba a so, kuma akwai wani abu da ake so. Ita rayuwa ba za ta yiwu a tafi a hali guda ba. Daga cikin kuskuren da ma'aurata suke yi, su ɗauka cewa sai mutum ya samu macen da komai tana da shi kuma babu ita. Ita ce tana neman mijin da komai yana da shi kuma babu shi. Sannan na biyu, kuskuren da ake na biyu shine a ɗauka cewa za a zauna a hali ɗaya ba za a samu canji ba. Ba zai yi ba. Dole za a samu canji daga samu zuwa rashi.
Haka.
Za a samu canji daga rashi zuwa samu.
Haka.
Za a samu canji daga lafiya zuwa rashin lafiya.
Haka.
Za a samu canji daga ƙuruciya zuwa tsufa.
Haka.
Za a samu canji daga yanayi mai daɗi zuwa yanayi mara daɗi, ko daga yanayi mara daɗi zuwa yanayi mai daɗi.
Allahu akbar.
Kuma za a samu canji a rayuwa na halaye, na ɗabi'u, na yanayi, na zamantakewa. Waɗannan abubuwan guda huɗu, da lokaci da zamani da mutum da yanayi, duk suna canzawa. So da haka mata sai su yi ta mamaki cewa da mijina yana min kaza 100%, yanzu ya dawo 70. To ai ya dama rayuwar ce haka.
Haka.
Ko ke ma ɗin ba 100% kike yi ba. Ke ma kika kula za ki ga halitta ki ta canza, kamanninki ya canza, ƙarfinki ya ragu, yanayinki ya ragu, komai naki ya ragu. Abin da ya kamata a zauna da mutunci da tausayi da soyayya.
Haka.
Kuma a yi zama na halacci tsakanin miji da mata. Kowa ya wa kowa halacci.
Haka.
Kada ki auri mutum mai arziki dan yayi arziki kuma ya wulaƙanta ki. Ka kuma ki auri mutum talaka dan yayi arziki ya wulaƙanta ki.
Haka.
Ko ke kin auri mutum mai arziki dan ya tsiyace kuma ki wulaƙanta shi.
Haka.
Kamata ya a zauna a kowane irin yanayi, mai daɗi da mara daɗi, na samu da na rashi, na lafiya na rashin lafiya, na ritaya da na aiki. Kuma a karɓi kowane irin situation. Inda ana samun 1,200 rayuwa ta dawo, a karɓi 200, a karɓi kowane irin yanayi a zauna. Ya zama shi kike so ba abin hannunsa ba, ke yake so ba ƙuruce ki kawai da samartake ki da kuma yarintarki ba. Wanda duk abin da kake son mutum don wani abu na gefe wanda ke karewa, to da ya kare kuma dole za a jurawa juna baya. Don haka nasiha da muke wa wannan miji na ke ji tsoron Allah, ya tsaya ya kula da haƙƙinki, ko da wani canje-canje ya gani tare da ke, bai kamata ya juya miki baya ba. Ya kamata ya ci gaba da haƙuri, haka ke kuma ki dinga sassautawa. Allah ta'ala ya ce wasulhu khair, amma sai ce uhdiratil anfusu shuh.
Kowa baya so ya ɗan sauka daga haƙƙinsa. Mace tana son haƙƙinta 100%, miji yana son haƙƙinsa 100%. Shi kuma za a yi sulhu sai kowa ya sako, sai ta rage wasu haƙoƙinta, kai ma sai ka rage wasu haƙoƙinka domin a daidaita a tsakiya. To wannan shine muke ba ku shawara, ke da mijin ku yi haƙuri da juna, kuma kada ki nuna wani abu daga ɓangaren ki wanda zai nuna kin gaji ko kuma abin da ake miki din baya miki daɗi. Ki ci gaba da haƙuri, ki bawa Allah. Lokutan da kika samu ki amfani da su wajen ibada da yawan istighfari da salati, ki tsaya ki kula da 'ya'yanki. Su kuma maza masu irin wannan halin muna musu nasiha da su tsaya su yi riƙe amana. Ka je ka ɗauko mace a gidansu, ka je ka rabo ta da iyalanta, kai ne iyalanta, ka raba ta da iyayenta, kai ne iyayenta, ka raba ta da danginta, ka raba ta da wanda suka sani, ta zo ta zauna tare da kai, ta manta da kowa sai kai, ba ka son ka ganta da kowa sai kai, ba ka son ta fita je ko ina sai da izininka. To ya kamata ka ji tsoron Allah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ku shina waɗannan mata kamar fursunoni ne a hannunku, ko riga ku ribace su, ya kamata ku tsaya ku kula da haƙƙinsu.
Allah ya datar da mu. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam ya aiki, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka kamar yadda kuke taimakawa bayan Allah. Malam shawara nake nema, mijina tun da muka yi aure ina so in koma islamiyya da kuɗina, ban ce ya ɗauki nauyin wata hidimata ba, yaƙi. Na ce ya karantar da ni, shi ma yaƙi. Na roƙe shi akan lalle ya bani dama in je da kuɗina, yaƙi. To Allah gafarta malam, menene shawara domin kada in je in shige gona da iri ko in gaban kaina?
To tunda ilimi kike nema, kuma ilimin nan kina nema ne domin ki samu yarda Allah da yarda mijinki. Kinga ko bai kamata ya zo miji shine abokin rigima wajen neman ilimin ba. Akwai wasu islamiyu da maza suke jin tsoron matansu su je saboda irin gaggagaggan matan da suke haɗuwa a gurin.
Wane mutum?
Wata islamiyyar ta zama mahaɗa ce ta tantirai.
Ya salam.
An fake da islamiyya ne amma tantiranci ake koyawa.
Ana koya musu abin da bai dace ba.
Ana koya musu wasu ɗabi'u da wasu halaye, ana kafa wasu group group a ciki, ana ziga mata. Sai ka ga matarka lokacin tana da ɗan jahilci, jahilcinta ta fi daɗin zama.
Amma ta waye.
Lokacin da ta faɗa hannun irin waɗannan mata ta koyi wasu halaye, sai ka ga kai da ka tura ta islamiyya domin ka ga canji a miyarka, ka ga canji a ladabi, ka ga canji a ɗabi'a, ka ga azkar ɗinta ya ƙaru, karatun ƙur'aninta ya ƙaru, ladabinta ya ƙaru, har ka ji daɗi ma ka ƙara biyan kuɗin islamiyya domin islamiyya sun gyara maka matarka.
Haka. Eh. Haka. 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 Haka.
Sai ka ga ta kangare, sai ka ga sai reni, sai wulaƙanci, ga shi da hijabinta da niƙabinta amma bai hana ta ta nuna ka ta lakace maka hanci.
Ya salam. Wane mutum?
Sai ka ga cewa to wannan islamiyyar me amfanin ta?
Ta gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani? Dole a mutane su tashi su yaƙi da wannan islamiyyar da bata koya wa mata ladabi ba, bata koya wa mata tarbiyya ba, bata koya wa mata ɗabi'o'i masu kyau ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mazajen da suka sa su islamiyan ba su ga canji a gidajensu ba. Amma yanzu ka tura matarka islamiyya, da tana wasa da sallah, sai ta dawo yanzu tana kula da sallah. Ka tura ta islamiyya, da tana makara wajen yin girki, a islamiyya aka goya mata yin girkin nan lada ne, ta zo ta ci gaba.
Da wuri, gaskiya ne. Haka.
Da tana ɗan maka ɗan abubuwa marasa kyau, kaga ta gyaru.
Haka.
Ai kaga kai da kanka in aka caje islamiyan sai ka biya na tam uku ma, domin ka san kana karuwa.
Za ka ce aje. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ku ya kamata masu zuwa islamiyya ku gyara. Na islamiyu da yawa za ga sun hana kafa group da siyayya da ƙawantaka.
Haka. Haka. Haka.
Akwai wanda ya ce min, ya ce wallahi, ya ce malam matata tana da kirki, tana da ladabi, tana da ɗabi'a, amma tunda ta je islamiyan nan ta haɗu da wata ƙawa, ta dinga zige min ita.
Ya salam. Ya salam.
Ita yanzu ƙara ma a ce bata fara zuwa islamiyyan ba.
Ya salam. Ya salam.
Irin canje-canjen da na gani na rashin kirki tare da ita. Sai na ɗauka to wannan wace irin islamiyya ce ka bar matarka ta je ta yi ilimi don ka ƙara ci gaba, ita ma ta ƙara ci gaba, ‘ya'yanta su ƙara samun ci gaba. Yanzu gaba ɗaya ya hana ta zuwa islamiyyan, sai so yake a nemo masa matar da ta dinga koya masa da ita a gida, saboda ya ga abin da aka yi a islamiyyan bai masa ba.
Bai ba, gaskiya ne.
To kuma wata ran ba a cikin islamiyyan ba ne, ƙawayen islamiyyan ne.
Ya salam.
Za ga wasu shi sa ga sun hana cewa ba ƙawance, ba zawarawa, sai dai matan aure, ba 'yan mata manya. Wasu kuma su ce ba maganan wata ta rage wata hanya a mota, ba maganan wata ta sa ko jan baki ko waye, sai da niƙabi. Dokoki ake ta sa islamiyyan saboda in ba haka ba sai ya zama maimakon a zo a koyi karatu sai a koyi fitsara da shaiɗanci.
Sai a koyi fitsara. Ya salam.
Kuma ba shine makasudin kafa islamiyyan ba, kamar yadda yake faruwa a wasu makarantu.
Haka.
To kaga wannan shine a dalilin da zai sa ba za mu iya jefa zargi kai tsaye ga mijinki ba, sai mun san Da me dalilin da yasa ya hana ki zuwa islamiyya.
Me dalili?
Watakila da za a ji ta bakinsa, za a ga ba islamiyyar yake ki ba, wasu halaye ne na islamiyyar ko kuma na rashin abin a islamiyya ne yasa yake gudun koyon wannan.
na islamiyyar. Haka.
Amma akwai ladabi, akwai tarbiyya, mutane suna ganin canji a iyalansu, suna ganin ci gaba, suna ganin alheri, suna ganin matansu sun gyaru, halayensu ya gyaru, ɗabi'unsu ya gyaru, ladabinsu da zaman aurensu ya gyaru. Ai kaga wannan islamiyyar ita muke so a sa mata a ciki.
To Allah ya datar da mu.
To idan kika dage kuma hakan ne, to dama mataki na biyu, mutum yana ki fita sai ya koya miki. In ba zai koya miki ba, to ɗauko wacce za ta dinga koya miki.
Dan ka a zauna da jahilci.
Eh, in ko ba zai iya wannan ba, sai a ɗau mataki na uku, shine duk tambayoyin da kike da su sai ki rubuta ki bashi, ya je ya tambayi malami ya kawo miki amsa. Ko ya haɗa ki da malamin da ya yarda da shi cewa din kina da matsaloli ki dinga buga masa tambaya waya kina tambaya, ko kuma shi ya tambayo, ko kuma ya kira malamin ya tambayoyin a gabansa.
A zo a tambaya. Haka. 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 Haka.
Duk waɗannan ana iya, hanya ce ta ilimi. Tunda dama kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan. Ka zama aliman aw muta'alliman aw mustami'an. Ka gani? Wala takun rabi'an aw khamisan fatahlik.
Allahu akbar.
Wata ana jingina Mu'az bin Jabal, shi ya faɗi wannan maganar. Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban. Kuma Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahla dhikri. Ahla dhikri, in baka sani baka yi tambaya. Man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin nar. Wanda aka yi mata tambaya ya ɓoye ya ki ba da amsa, to yana da linjamin wuta ranar kiyama. Wanda kuma shi kuma yana cikin fa inna ma shifa'ul iyyi su'al. Wato yana cikin jahilci kuma ya ki tambaya, ya halaka kansa.
Ya salam. To Allah ya datar da mu. To ana gafarta malam, wai maganar baiko wanda ake yi a ƙasar Hausa. Shin shi ma aure ne? Ko kuma a'a, ya halatta mutum ya mu'amala da matar kamar lokacin da aka yi?
Shi baiko ba aure ba ne.
Haka.
Alƙawari ne. Rukuni ake kiransa da taqarub. Ar-rukunu wat taqarub, haka Imam Malik kira shi.
Haka.
Iza rakana wa taqaraba.
Haka.
Ta yiwa masu neman aure mutum biyar su fito lokaci guda. To kaga ai dole a tambaye ta wa kike so a cikin biyar ɗin nan.
Gaskiya ne.
In ta nuna ɗaya, sai a ba ɗaya huɗun haƙuri.
Gaskiya ne.
Ko kuma ta zo ta nuna a cikin biyu, ta nuna ɗaya, sai a ba ɗayan haƙuri.
Haka.
To lokacin da aka nuna ɗayan aka ce shi aka yarda ya ci gaba da neman aurenta, to kaga an samu rukuni, an samu taƙarubi. To a lokacin wani ko ba zai zo ya ce shi kuma yana so ba.
Haka.
To da haka alƙawarin za a ba mutum aure ba ba shi aure ba ne.
Allahu akbar.
Shi sa aka kira shi baiko, kaga ba a ce aure ba.
Ba a kira shi aure ba. Haka.
Sannan kuma da aure ne, to hukunce-hukuncen aure ba sa hawa kan baiko.
Haka.
Misali, idan an yi baiko, in za a fasa da saki ake fasawa?
Gaskiya ne.
Kaga ba a fasa baiko da saki.
Ta za a kawai an fasa.
Sannan idan aka yi baiko ya mutu ko ta mutu, akwai takaba in shine ya mutu da gado, akwai gado in ita ce ta rasu.
Akwai takaba ko Shi ne fa.
Sannan kuma idan aka yi baiko, mutum ya zo ya ce wa matarsa, ya ce mata zo mu tafi, babanta zai ce ya ɗauke ta ya kai ta gidansa?
Gaskiya ne.
Al'ada ta nuna cewa idan aka yi baiko mutum ya zo ya sallama ya ce a bashi matarsa, za a bashi. Shin an yi baiko ma ana kiran mace mata?
Kuma ci da sha da daban-daban.
Yawwa, al'ada muhakkama.
Eh.
Al'ada ana la'akari da ita a cikin alfaz ɗinta da abubuwan take. So da haka al'ada ce mujarradi na a kaɗe wani ba zai tsaya da ita ya ci gaba da zance da ita ba.
Haka.
So da haka ba aure ba ne.
Haka.
Wanda ya je aka yi baiko ya je mu'amala aure da mace, to wannan an san mu'amala ce ta zina tunda ba ɗaura aure ba.
Haka. To Allah ya datar da mu. Allah ya mana muwafaka, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji na yau da gobe. Alhamdulillah, lokaci ya mana halinsa. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.